Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, wanda marubuciya Aisha Shafi'i ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ranar Asabar, lokacin yarinta ta a tsakanin shekarun 1980 zuwa 1990, ni da yayyena biyu ne kaɗai musulmai a makarantarmu, kuma na sha haɗuwa da ƙalubale da yawa a lokacin saboda ni kaɗai ce macen da ke saka dogon wando a maimakon ƙaramin da ake sakawa na wasanni. Ni kaɗai ce wata bata zuwa fati irin na rawa da makaranta ke haɗawa. Sannan sunana ya sha jawo min habaici da isgilanci ba a wajen ɗalibai kaɗai ba har da malamai. Shi yasa yanzu nake ƙoƙarin cusa wa 'ya'yana alfaharin kasancewar su musulmai da kuma juriyar dogaro da kansa a lokaci irin wannan. A watannin baya ne 'yata ta biyu ta shaida min cewa yara da yawa ne a makaranta na mata kallon ƙyama saboda hijabinta, amma bata taɓa ba su damar da za su tunkare ta ba saboda bata damu da sanin gurɓataccen tunaninsu game da addininta ba. A wannan lokacin na yi matuƙar farin ciki akan ƙarfin hali da kuma juriyar da na hango a cikin idanunta. Na san cewa tarbiyyar da nake mata ta fara tasiri a kanta. Sara Muhammad, wata dattijuwar mace, take faɗan haka lokacin da take zaune a jerin zagayen kujerun sanda layi ya zo kanta. Fadila ta kifta idon ta hankali daga inda take zaune tana kallon ta. Suna zaune ne a cikin faɗiɗan ɗakin taro da ke cikin ginin wajen Muslim Support Group, ƙungiyar tallafi ta musulmai. A watan baya da ya wuce ne Mami Safiya ta samu labari daga ƙawarta cewa ƙungiya ta buɗe sauran tattaunawa tsakanin mata da yaransu game da ƙalubalen da suke fuskanta a yanzu. Wanda ake saka ran hakan zai taimaka wajen ƙarfafa zuciyar yaran da wasu masu rauni wajen fuskantar duk irin ƙalubalen da zai zo musu. Zara ta motsa kujerar ta gefen Fadila alamun gajiyawa sanda matar ta ci gaba ta shiga nata bayanin. Da ni da ƙanwata mu kaɗai ne ke azumi a cikin watan Ramadan. Ƙawayenmu sai su yi ta tambaya, yanzu ba za ku ci ba? Tun safe ba ba ku ci komai ba har faɗuwar rana, ko ruwa ba za ku sha ba? Duk sanda lokacin cin abinci sai mu tafi can ɗakin karatu mu ƙare lokacinmu. Saura awa nawa lokacin ya ƙare? Muryar Zara ta raɗa a cikin kunnenta. Na gaji wallahi. Fadila ta ɗaga kafaɗinta ta ce, ban sani ba, amma watakila nan da wasu awanni biyun. Ya salam ya Allah, ta faɗa tana jefa kanta samar kujerar. Sarai Farida ta san me Zara ke kewa a wayarta. A tsawon wata gudan da suka fara zuwa wajen nan suna barin gaba ɗaya wayoyinsu ne a mota kamar yadda tsarin mami ya tanadar. Matar ta ci gaba da cewa ni da iyayena mun sha matuƙar wahala wajen wayar da kan hukumar makarantar da nake a lokacin su san cewa hijabin da nake sakawa ya sha bambanci da tsarin su na cewar bayar da ɗalibai su saka hula a makarantar ba. Da ƙyar suka fahimci cewa hijabin yana daga cikin ‘yanci na kuma ba zai zama wata rana na saka wata rana na saka wata rana na cire ba kamar yadda hula take. Amma duk da haka na sha fuskantar ƙalubale daga wajen ɗaliban, ƙalubalen da ba na son ‘ya'yana su fuskance shi. Shi yasa a yanzu na tura ‘yata wata makarantar musulmai mai zaman kanta da ke West Valley City. Kin yi hukunci mai kyau Zina, shugaban ƙungiyar Amani Umar ta faɗa. Da yawansu suka gyaɗa kansu kafin ta ci gaba. Abu ne mai kyau yadda kowannenmu ke fitowa yana faɗar irin nasa ƙalubalen da kuma tsoronsa. Na yarda cewa hakan hanya ce mai ɓullewa da za ta saka mu yaƙe su, kuma ina fatan dukkaninmu mun ƙaru daga bayanan da muka ji.
Sannan akwai wani babban abu da nake so in jawo hankalinmu a kai. Dole ne sai kowannen ya yi taka tsantsan da kewayensa da kuma irin mutanen da zai dinga mu'amala da su a yanzu. Idan ba ku manta ba, shekarar da ta wuce na cikin daren 27 na azumin Ramadan muka samu labarin kashe wata yarinya 'yar shekara 17 da daddare bayan ta fito daga McDonald's bayan gama cin abincin iftar ɗinta za ta koma masallacin ƙungiyarsu don yin sallar tarawih. Mutane da yawa sun yi kuka kuma sun jajanta akan tunanin wace irin Amerika muke ciki da har za a samu masu kashe yarinya ƙarama irin haka nan kawai ta ce ita musulma ce. Saboda haka ya kamata mu iyaye mu sa ido sosai akan 'ya'yanmu. A lokacin yarintarmu da ake mana kallon bare ya fi sauƙi akan yanzu da 'ya'yanmu ke fuskantar zalunci da muzantawa ƙiri-ƙiri. Don haka dole ne a kullum mu tashi da wannan tambayar a cikin kanmu, ta yaya za mu kare kanmu da kuma 'ya'yanmu daga irin waɗannan mutanen? Wani katon abun da Fadila ba ta san menene ba ya wuce ta cikin maƙogwaranta, akasin tunanin kowa a wajen nan shine nata tunanin. Kowa na gudun mutanen da ke tozarta su, ita kuma a yanzu take shirin kai kanta ga ɗaya daga cikinsu. A take fuskar Adam ta haska a cikin idanunta ko kuma yanayin fuskar, tunda bata taɓa bawa kanta damar ƙare masa kallo ba, balle har kamanninsa su zauna cikin kanta. Wani tabbaci take da shi a yanzu cewa alaƙar da ke shirin faruwa tsakaninsu ba ta da aibu? Abin da Melissa ta faɗa gaskiya ne, ya kamata ta binciki dalilin da ya sa ya kawo kansa cikin rayuwarta. Ba zai yiwu a ce daga Mr. Hawkins ya ce masa magana ne zai yi ya amince ya bata lokacinsa a kanta ba. Ita ɗin da ke cikin jerin al'ummar da yake nuna tsanarsa a fili ce fa. A lokacin da taron ya ƙare ne suka koma cikin mota don tafiya gida, a lokacin ta ɗauko jotarta ta rubuta Asabar ƙarfe 11:30 na safe. Ba ni da tabbacin abin da nake shirin yi. Adam ya sha haɗuwa da mata kala-kala da binnai ma a taƙaice, manya da ƙanana, masu burin cusa kansu cikin rayuwarsa ko don wani abin daban. Kuma duk cikin yawansu baya taɓa mai da hankalinsa kan riƙe sunayensu, sanin kamanninsu ko kuma tuna wasu 'yan ƙananan abubuwa daban, misali idanunsu. Saboda kusan duka ɗauke suke da saƙonni iri ɗaya, hankoro, fata, buri, naci da kuma jin kai. Da kuma jin kai. Amma nata idanun suna da bambanci, bambancin daga na duk wata halitta da ya taɓa gani a duniyar nan. Ya tuna ranar da ya fara lura da hakan, wata safiyar Laraba tana tsaye daga jikin allon sanarwa tana karanta wani abu. Wani abu da ya riga ya gama sanin menene, domin duk sanda zai hango ta a wajen zai kasance sanda suka gama manna fastocin ne. Ya ji zuciyarsa ta tsaya kamar yadda yake faruwa duk sanda ya ganta. Ya ji ba zai iya yin gaba ba ba tare da ya ga yanayinta ba, yanayinta da baya taɓa canjawa a duk irin lokutan da yake ganin ta tsaye a cikin lokarta. Saboda haka ya juyo ya dawo wajen allon ya samu kansa da tsayawa daidai bayanta, sannan ya karanta abin da ya rubuta da hannayensa cikin harshen Turanci. Zanga-zangar da za a gudanar don hana mata saka hijabi shine abin da ya rubuta. Jin alamun mutum a bayanta ne yasa ta juyo da sauri, yana tsaye dab da ita ne, don haka fuskokinsu suka yi kusa sosai, idanunsa suka haɗu na wasu sakanni kafin ta matsa baya da sauri. Sai dai shi ya kasa motsin ya kuma kasa ɗauke idonsa daga kanta. Rana ta farko kenan a rayuwarsa da ya fara tsayawa kusa da ita haka, ya kasa daina kallon kyakkyawar fuskarta da ke naɗe cikin mayafin da ke nuna shaidar addininta. Sannan kamar kullum idanunta na manne da siraran glass ɗin da ya ƙara fito da ilhamarta, idanuwanta kyawawa masu maiƙo da ƙyalli suna haskawa kamar an kunna wuta da ta ƙasansu. Sai dai mafi ribacewar al'amarin tana masa kallon tsana ne, tsana wadda yake tasowa tun daga ƙasan zuciyarta, tsana wadda baya tunanin wani maluki ya taɓa yi wa waninsa, sannan tsana irin wadda bai san dalilin wanzuwarta ba don ko a cikin. Wani dunkulallen naushi ne ya ziyarce shi a tsakiyar bayansa, bai taɓa wajen ba balle ya juya.
Sai ya ɗora tishin hannunsa kawai akan hancinsa da ke zubar jini. Me haka kuma Alex? Na zata kun gama wasan. Muryar matar da ke masa amsa sunan mahaifiyarsa ta faɗa lokacin da take ƙarasowa hannunta ɗauke da towel da kuma robar ruwan ɗumi. Kowace rana Asabar rana ce da suke wasan dambe na boxing shi da mahaifinsa, kuma yawanci shi yake nasara. Amma yau rana ɗaya da mahaifin nasa Alex Steve ya cinye shi, sai murna yake yana ƙara kawo masa wani naushin akai-akai, yana faɗin cewa kar ya damu kansa da zafin, zai rayu. Na sha faɗa muku bana son wannan wasan nan naku kaɗan don ban ga amfaninsa ba. Ta yaya ma za a kira wannan da sunan wasa? Kalli fa irin raunin da ke jikinka, me amfanin hakan yanzu? Ta faɗa tana danna masa tawul ɗin a gefen idonsa. Adam ya lumshe idanunsa hankali yana sauraron mitar tata. Sannan kuma yana jin yadda jikinsa ke amsawa da ciwo, kamar gaɓoɓinsa sun kumbura ne saboda tsabar duka da naushin da ya sha ko ta ina. Wanda abu ɗaya ne ya jawo masa hakan, tunanin waɗannan idanun da bai taɓa ganin abu makamancinsu ba, wato idanun Fadila. Ka tabbata ba abin da ya same ka? Ta tambaye shi tana zo kanta gefen fuskarsa. Yana jin yadda dogon gashin ta ya sauka a jikinsa, sai ya miƙe tsaye kawai ya girgiza kansa. Ba abin da ya same ni, ina jin na gaji ne kawai. Kusan hakan ne kuma ciwon jikinsa bai dame shi ba, gajiya ce kawai a tare da shi, gajiyar da yake so ya je ya kwanta ya yi barci ko ya samu ma kwakwalwarsa ta wanke tunanin da ya tashi da shi a yau. Tunanin idon wata yarinya. Ina zan je idan in ɗan kwanta, ya faɗa sanda ya ƙara share jinin hancinsa. Amma haka amma baka ci abinci ba fa, ta ya za ka kwanta cikinka ba komai? Ya ce bana jin yunwa. Ban yarda ba, dole ne ka ci wani abin. Ba zai yiwu ki ma a ce ba za ka ci wani abin kirki ba. Mom, ya kira ta da sunan da ya san dole ne ta saurare shi. Sai ta jiyo daga ƙoƙarin tafiya hanyar kicin ɗin da take ta kalle shi, hannunta riƙe da towel ɗin nan. Bana jin yunwa, zan ci idan na tashi. Ok? Ba za ta yi masa musu a yanayin da yake yanzu ba, ba za ta taɓa iyawa ba. Saboda haka ta ɗaga kanta kawai tana kallon shi da idanuwanta masu cike da ramin da take so ya cike su. Wani abu kuma da ta san ba zai taɓa faruwa ba. Ya nufi hanyar ɗakinsa hankali, ɗakin da ya shafe shekaru a cikinsa yana gina rayuwar da ba tasa ba ce, rayuwar da kuma ba za ta taɓa zama tashi ba. Ya saka makulli ya kulle ƙofar, sannan ya kife a kan gadonsa. Fatan iyayensa a yanzu wani abu ne da yake wa kallon fitar raƙumi ta ramin allura, don ba zai taɓa kasancewa ba. Lokaci ya riga ya tafi da abin da ya shuɗe, kuma babu wanda ya isa ya dawo da shi baya. A yanzu ba abin da yake fata da buri irin tsarinsa ya tafi daidai, kuma ya tafi babu tangarɗa, kuma da alamun nasara, tunda a yanzu zai fara mataka mafitaki na farko a hanyar samun mafitarsa. Oh my God, idanuwanta suka haska cikin kanshi, me yasa ne kaddara ta haɗa hanyarsa da tata? Wani tabbaci yake da shi a yanzu cewa alaƙar da ke shirin faruwa a tsakaninsu ba za ta kawo masa matsala ba? Da daddare a wannan ranar, bayan dukkan harkokinsa ba su goge hoton idanunta daga cikin kansa ba, wani ɓari na zuciyarsa ya tabbatar masa da cewa ba shi da tabbacin abin da yake shirin yi. Ranar Litinin Fadila ce ta kalli kanta a madubi, ta gyara zaman naɗin jin hijab ɗinta, sannan ta furta wa kanta cewa za ta iya. Shi kama karo na 11 kansa ya kalli ƙofar, babu alamun an taɓa ta ma, balle ya sa ran shigowar wani ko kuma ita ɗin da yake zaman jira fiye da mintuna 15 a yanzu. Ya sake kallon agogonsa ya rantse a cikin ransa cewa minti 5 in ta ƙaru a kai zai tafiyarsa ne, ba zai ɓata awa guda da ya sadaukar cikin lokacinsa a banza ba. Ba za ta so kasancewarta tare da shi ba ya sani, don haka ba zai yi mamaki ba in har ba ta zo ba, sai dai in ba ta zo ba za ta ɓata masa tsarinsa ne, za ta ƙara masa nisan hanyar da zai kai ga manufarsa a halin alhalin yana ganin ya biyo gajeriyar hanya. Ya janyo jakarsa da ke gefe ya buɗe aljihun gaba ya sa Ya san ba zai rasa wani abinci ba, don ƙa'ida ne kullum mamansa sai ta saka masa cima kala-kala cikin jakar. A nata tunanin wannan sabuwar kulawar za ta sa ya manta komai, za ta sa ya manta ƙaryar da suka raina shi a ciki. Da suka raine shi a ciki. Ya zaga ledar wani biskit mai cakulet ya buɗe ya fara ci a hankali yana limshe ido. A shekarun bayan rayuwarsa bai bai take, kamar wanda ya saka riga gaba a baya ne yake ta harkokinsa, sai a yanzu da ya ankara ya shiga fafutukar juya ta. Ya jingina sosai da kujerar da yake kai sannan ya sake kai biskit ɗin bakinsa a karo na biyu ya tauna. Zuciyarsa na gaya masa cewa zai cimma manufarsa, zai tsallake duk abubuwan da ke gabansa kuma zai kai ga manufarsa da yardar Ubangijinsa. Abin da ba shi da tabbacinsa guda biyu ne, gwagwarmayar da zai gamu da ita da kuma lokacin da komai zai ƙare. Sannan ga matsalar ciwon sama, bai sani ba ko hakan zai shigo cikin hanyarsa, amma alkawari ya kansa cewa ba zai ƙara dusar hanyar asibiti ba, yana da nasa hanyoyin da zai saita kanshi. A daidai wannan lokacin ƙofar ta buɗe, idanunsa ma suka buɗe a lokaci ɗaya. Ita ɗin da yake jira ita ce ta shigo sanye cikin doguwar riga da naɗin da ya rufe gashinta. Ta rataye jakarta sannan ta riƙo wani folda a hannunta. Ya sake buɗe girman idonsa ya kalli fuskar ta sosai, yanayi kala-kala a jikinta ba wanda za ka iya tsinta ya zama jigo, musamman daga idanuwanta. Ya Allah, waɗannan idanun da suka hana shi sukuni tsawon kwanaki 2, Asabar da Lahadi, akan wane dalili bai san shi ba kuma dalilin. Bai san cewa ya tsira mata ido ne ba sai sanda ta juyo daga kallon kujerar Mr. David da take ta kalle shi. Wani gefen zuciyarsa ya gaya masa cewa ya ɗauke kansa kafin ta fahimci kallon ta yake, amma ita ta riga shi, ta juya ta sake kallon kujerar. Ta san cewa an tashi daga makarantar ne a lokacin, don haka ba ɗaliba za ta gani, amma mai zaman wajen fa, wato librarian. Ya kamata a ce shi yana zaune a kan kujerarsa da take kallo fanko a gefenta. Mr. David baya nan? Muryarsa hankali ta katse tunaninta ba don ta san cewa haka take tambaya ba. Za ta ce ya rage sautinsa ne don a ɗakin karatu suke. Ta jiyo ta sake kallonsa yana jingine da kujerar da yake kai yana kallonta. Ta ƙasan lamsassun idanun shi. Ta ji tana son ta kwaɗa mai mari yadda zai daɗe bai sake buɗe idanun ba. Sai kawai ta ɗauke nata idon gefe sannan ta ƙaraso wajen teburin. Ba yadda za ta yi, dole ne ta tsaya wajen mutumin da a da ba ta taɓa barin zuciyarta ta yarda cewa ma yana raye ba. Me ya tsaida ke har mintuna 15? Tambayar da ya jefo mata kenan. Lallausan turancin sai na ɗau kalmomin cikin sautinsa ya faɗa wannan nufin nasa da ta tsana kamar mi. Ya Allah, ta tsani komai nashi. Na je sallah ne. Muryarta ta fito kai tsaye babu gargada a wayewar safiyar yau. Ta furta wa kanta cewa za ta iya ya fi sau cikin carbi, sannan ta nuna su Melissa da ke ta sukar abin dauriyarta da kuma tabbacin cewa za ta iya ɗin ne. Me yasa sai a gabansa za ta ƙaryata kanta? Na ɗauka sallar ba ta wuce minti 5. Ba tambaya yayi ba, faɗa yayi kamar yana ba ta tabbaci ne a cikin shawarar da Melissa ta ba tare da cewa ta yi ƙoƙarin ɓoye addininta a gaban shi, amma saboda me, ta tambayi zuciyarta, za ta yi mu'amala da shi na tsawon lokaci da bata tantance ba, kuma a daidai lokacin da sallar azahar ke shiga, to saboda me za ta ɓoye kanta bayan ya riga ya san ko ita wace ce? Amsa ta bashi da cewa baka da hurumin da za ka yi magana akan addini na, don ba abin da ya kawo ni nan ba kenan. Abin da ta koya a ƙungiyar Muslim Support kenan, sanin hanyoyi ne na yadda za su kare kansu daga mutane irinsa masu ƙalubalantar su. Amma Allah ya sani ko kaɗan zuciyarta ba ta kwanta da wannan tsarin ba, saboda ta yarda cewa a lokacin da mutum ya nuna tsoronsa, a lokacin hanyoyin da za a sami galaba a kansa ke ƙaruwa. Mamakinta sai ya gyaɗa kansa a hankali sannan ya nuna mata kujerar gefenta alamun ta zauna.
Ta dire jakarta a kan tebul ɗin da ke tsakanin kujerar da tasa, sannan ta zauna. Ya miƙe zaune sosai. Yaya ma kika ce sunanki? Fadila. Right, Lila? Ta ce, ba Lila ba, Fadila. Ta katse shi da sauri. Fadila, ya faɗa. Sai ta juya idanunta kawai ba tare da ta kalle shi ba ta ce, ka faɗa kawai yadda za ka iya. Ya sake gyaɗa kansa hankali, sannan ya juya jakarsa ɗauko wani abin. Sai a lokacin ta kalli fuskarsa sosai, fuskar da ke ɓoye ɓoye halayyarsa a idanun mutane. Fari ne sosai amma ba irin farin Turawa ba, Allah kaɗai ya san daga wace ƙabila ya fito. Dogon gashin idonsa ya kwanta a kan na ƙasa, ya bi saitin jikin jakar da kallo. Zuciyarta ta matse da tunanin suna zaune a waje guda ne kuma suna shakar iska ɗaya daga yadda take jin ƙamshin turarensa wanda ta haddace a gefen lokarta, ƙamshin da ta yi wa tambari da nashi. Ya fito da tarin takardu fal, sannan ya ɗago ya kalle ta, sai ta zame idanunta kan jakarta. Kafin mu fara komai, in kina da abin cewa, wannan ce damar ki. Kanta ya so ya ɗaure, abin cewa kamar me, in ba addu'a yake nufin ta buɗe taron da shi ba, ita ba ta san me yake nufi ba. Ba ki da wani abu da za ki faɗa min? Ya sake tambaya a hankali. A can cikin kwakwalwarta ta rubuta cewa dole ne ta saba kanta da wannan sautin muryar tashi. Abin da zan faɗa maka kamar me? Na ɗauka na zo ne nan don ka koya min lissafin da ban iya ba, ba don na faɗa maka wani abu ba. Ta faɗa lokacin da ta ɗago tana kallon shi ta cikin gilas ɗin idonta. Ina sa abin da ya kawo ki ai, amma ina tunanin kafin mu fara komai akwai wani abu da ya kamata mu fara tattaunawa, don haka ne kawai zai sa mu san irin hanyar da za mu bi. Fadila ta haɗe hannayenta a ƙirji, zuciyarta cike da ɗacin yadda yake maganarsa a hankali a kwance, alhalin ita dukkan nata tunanin a dagule yake. Ba ni da wani abu da zan tattauna da kai in ba lissafi ba, saboda haka ko ta wace hanya ne ma ka bi. A cikin kanta ta fassara kallon da yake mata da na rainin hankali, kamar yana kallon wata ƙaramar yarinya da bata iya ƙirga 1 plus 1 ba. Sai ya miko mata wata fefa da babu komai a jiki ta karɓa. Bari mu gwada wannan hanyar. Ki rubuta min sunayen subject guda biyar a wanda na baki Friday. Bata ko kalle shi ba ta zaro biro a cikin jakarta ta shiga rubutun, sai da ta jero su guda 22 sannan ta miƙo masa ba tare da ta ɗago da kanta ba. Kin yi ƙoƙari, ya faɗa ganin ta rubuce su duka. Sai ka fara gyara tunaninka a kaina. Waye kike ganin kin fi iyawa a ciki? Wanne kike ganin kin fi iyawa a ciki? Ya tambaye ta. Kamar ta zaɓi wasu a cikin su ta nuna, sai kuma ta ga me amfani zuwan ta kenan. Saboda haka kai tsaye ta ce, kowanne ina da matsala da shi. Haka na gani a takardunki. Ya ba ta amsa. Ta dago da kanta lokacin da yake fito da gaba ɗaya papers ɗin ayyukanta na maths wanda Mr. Hawkins ya tattaro masa, sai ta haɗiye yawu sannan ta gode wa zuciyarta da ba ta yi ƙarya ba. Kin taɓa tambayar kanki me yasa ba kya gane lissafi? Tambayar tasa ta ɗago da kanta a lokaci ɗaya ta kalle shi. Wani abu ya motsa cikin kanta, kwakwalwarta ta maimaita tambayar, me yasa ba ta gane lissafi? Ta ji a jikinta cewar tambaya ce da ya kamata a ce ta daɗe da yi wa kanta tun farko. Me yasa take gane komai amma ban da lissafi? Buɗe takardun ki ki gani. A hankali ta sa hannunta ta janyo papers ɗin da ke kan tebul ɗin ta shiga buɗa su baya ɗaya bayan ɗaya. A jikin kowace a kan kowane lissafi akwai iya wani waje da aka zagaye da jan biro. Duk inda kika gan shi a zagaye, daidai kika amsa tambayar, da kansa ne kika kuskure wani wajen. Saboda haka in kin kula za ki ga kowace tambaya kin amsa rabinta daidai ne, rabi kuma yake fadar da ki. Saboda haka dole ne akwai dalilin da yasa kike gane farkon kowane lissafi kuma kike faɗuwa a ƙarshen kowanne. Ta shiru tana bin takardun da kallo, ita bata taɓa tunanin tana yin abu daidai ba ma a maths. Ta ɗauka komai shirme take yi saboda da ta fara take jin kwakwalwarta ta toshe, komai ya ɗauke mata. Shi yasa na tambaye ki idan akwai wani abu da za ki gaya min kafin mu fara. Ki faɗa. Ni ban da wani abun da zan faɗa maka, ban san komai ba. Ya ce, kin ga Lila. Ta ce, it is Farida.
Na kasa faɗar hakan, kin ce zan iya faɗar yadda zan iya, don haka ki ƙyale ni. Muryarsa da zurfi ta faɗa, sai ta gyaɗa kanta kawai ba tare da ta ce komai ba. Ya ce, idan muka ce za mu fara karatun nan haka, ba za a samu bambanci da yadda kike ganewa aji ba. Idan akwai matsalar a abu, dole ne sai an magance, in ba haka ba, ba za a taɓa ci gaba ba. Kana nufin akwai abin da ke hana ni ganewa kenan? Haka nake nufi, ya bata amsa. Kuma ke kin san kanki, idan kina da wata matsala ko yaya take sai ki faɗe ta, zan taimaka miki sosai. Ta shiru tana murza yatsunta. Bayan matsalar memory loss ɗinta ba ta san wani abu da ke damunta ba, sai dai in har ta buɗe baki a yanzu ta faɗa hakan, ta faɗa masa wani rauninta ne a matsayinsa na maƙiyinta. Wani abu da ba za ta taɓa bari ya faru ba, ba za ta taɓa bari ya ga gazawarta ko ina ba, balle ya samu damar danganta hakan da suka sauran musulmai 'yan uwanta. Ya ce, zan baki lokaci ki tunani sosai nan da zuwa kwana 2. Kwana 2? Ta tambaya da mamaki. Subject 22 nake da shi a cikin kwanakin da ba su fi wata ɗaya ba, amma har za a samu kwana 2n kawai da zan zauna ina tunani. Ya cije gefen leɓensa na ƙasa yana kallonta da idonsa a lumshe. Na faɗa miki ba za mu iya fara komai ba sai mun san matsalarki. Sauran karatun abu mai sauƙi ne da za mu iya gama shi in har ba matsala. Ta sani yadda yake amfani da kalmar mu tsakanin shi da ita, kamar ta sake cewa wani abu sai zuciyarta ta gaya mata ai ta ma hutunta ne, ba za ta ga fuskarsa ba har kwanaki 2, saboda haka ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta. Ina ga ba amfanin zama a nan kenan, da haka ta juya ta fita daga cikin library ɗin. Ta isa daidai gate ɗin makarantar sanda ya zo ya wuce ta cikin motarsa. Na daɗe rabon da na ganki, direban bus ɗin ya faɗa sanda ya miƙo mata metro card ɗinta bayan ya ɗauki kuɗinsa. Abubuwa ne suka ɗan min yawa amma ina nan, ta amsa masa cikin harshen Turanci sannan ta ƙara da. Hakan na nufin ta gode sosai yaran da yaren Spanish kenan. Sanda ta sauka daga cikin motar, kwakwalwarta na ta aunawa da tarawa ne akan maganar da ya faɗa mata. Da a ce akwai wani abu da ke damunta bayan matsalar kwakwalwarta, da tun farkon zuwanta asibiti Dr. Gilbert ya faɗa mata, ko kuma yanzu da take ganin Dr. Florence ta san da hakan. Ta yaya za a ce idan kawai ya ga takardunta ne zai yanke hakan shi kaɗai ransa, shi kaɗai ransa, kuma har yana faɗin ta je ta yi shawara ta samo matsalarta? Sai yanzu sosai ta fahimci rainin hankali ƙarara a cikin zancen. A baya ta yi ƙoƙarin goge tunanin irin na su Melissa a cikin kanta, amma a yanzu ƙwaƙwalwarta ta fara gano ingancinsa. Dole ne akwai wani dalilin da ya sa ya kawo kansa cikin rayuwarta, akwai wata manufarsa daban da yake son cimma, kuma ta yi wa kanta alkawari in har da ita yake tunanin amfani ya yi ko ma me niyya, to sai dai su rabu su rasa damar su su duka biyun. Da haka ta ƙarasa ƙofar gidan nasu ta tsaya a barandar ta danna doorbell da ke gefe. Anti Dila, kin san suwaye suka zo? Iman ta faɗa da ƙarfinta sanda ta wangale ƙofar. Suwaye? Ta tambaya sanda ta shigo ciki tana ƙoƙarin cire takalminta. Anti Maryama da Sahani, kuma kin san me? Wai sun dawo nan gaba ɗaya. Gaban ta ya faɗa lokaci ɗaya, ta juyo da sauri ta kalle ta, ta ce, nan ina? Nan garin mana, an jima ma za mu je mu ga sabon gidansu, daɗi nake ji sosai. Hani ta ce tana da games ɗin su Mona da yawa kuma har da. Daga nan corridor ɗin tana iya jiyo muryoyin mutanen da ke tashi daga falo. Anti Maryama ‘yar uwar Daddy ce ta dangin mahaifinsa da ke zaune a garin Vegas, ita da mijinta Balarabe da kuma 'ya'yansu guda uku duka mata. Fatima sa'ar Zara guda ɗaya, sai wadda ta girmi Iman, Aisha, da kuma sa'ar Iman ɗin Hanifa. A farkon zuwanta ƙasar nan lokacin Anti Maryama da 'ya'yanta sun zo hutu, matsalar da ta fara samu daga wajenta ne, don ba irin faɗa da maganganun da bata yi ba akan riƙe ta da Daddy ya ce zai yi. Ta dinga zuga Mami Safiya da shawara kala-kala har Akan kar ta yarda da zamanta, sai da Daddy da kansa ya taka mata birki sannan ta shiru. Ta fahimci ita mace ce da ba ta taɓa son wani ya raɓe ta ita da 'ya'yanta. Don duk shirin da suke yi da Mami Safiya ma su Zara ba su cika zuwa gidanta ba, don ko sun je ɗin ba wata kulawar kirki suke samu ba. Ta karasa cikin falon jikinta sanye sanda Momi Safiya ke faɗin, "Har kin dawo Dila? Na yi zaton sai nan da awa ɗaya." Anti Maryama da ke zaune gefen Mami ta juyo jin hakan, tana sanye cikin doguwar baƙar riga ta abaya, ta haɗe girar sama da ta ƙasa kamar mai shirin lailayo zagi. "Eh Mami, ba mu fara ba tukun sai jibi," ta faɗa muryarta a hankali sannan ta tsuguna har ƙasa ta gaishe ta. Lafiya bakinta ya motsa kaɗan ba tare da wani sauti ya fito ba, sai ta juya gefen Mami ta ce, "Dama har yanzu wannan yarinyar tana nan? Kin yi ƙoƙari wallahi Safiya, kin yi ƙoƙari." A bayyane yake tunda bata taɓa ɓoye ƙiyayyarta ko a gabanta ne kuwa. Fadila na ganin yadda Mami ta ɗan yi murmushi alamun bata ji daɗin hakan ba, sai ta miƙe da sauri ta hanyar ɗakin su, amma kafin ta isa kunnenta yake jiyo mata Anti Maryama na faɗin, "Kuma har yanzu tana fama da wannan ciwon haukan?" Ta rufe ƙofar da sauri sanda kowannensu ya ɗago ya kalle ta. Zara da sa'ar ta Fatima na ta danne-danne cikin iPad ɗin yayin da Iman ke nuna Hani stickers ɗinta na cartoons. Ɗayar Aisha na daga can jikin zanenta tana kallo. "Kin fara lesson ɗin?" Zara ta tambaya lokacin da Fatima ta maida kanta kan abin da suke yi. Batun yau ba ta fahimci dukkan 'ya'yan halinsu ɗaya da mahaifiyarta, Aisha ce kawai mai ɗan sauƙin kai a cikinsu. A baki dai su 'ya'yan musulmai ne, amma a ɗabi'a, tarbiyya ba su da bambanci da 'ya'yan Turawa. Akwai layi mai kauri tsakaninsu da 'ya'yan Mami. Azara sai jibi tukunna, amma kowaye ya raina miki hankali wallahi, zaman da kika yi a banza kenan. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba, don a yanzu zancen Anti Maryama ya shafe na Adam a cikin kanta. Ta ajiye kayanta sannan ta shiga ban ɗaki ta yi wanka har ta shirya, ba wanda ya kula ta a cikin 'ya'yan, ita ma ba ta bi ta kansu ba, ta saka doguwar riga mai ƙaramin hannu sannan ta ɗaure gashinta cikin bun. Har za ta fita haka ta tuna da Anti Maryama, saboda haka ta ɗauko hijabin ta ta zura sanda ta zo wuce su ta falo, kanta na ƙasa, saboda haka bata ga irin banzan kallon da Anti Maryama ta bi ta da shi ba. Tana shiga kicin ta cire hijabin ta fara ƙoƙarin haɗa tea, don haka kawai ta ji ba ta sha'awar cin abinci. "Fadila," Mami ta kira sunanta sanda ta shigo kicin ɗin, da murmushi ta juya ta kalle ta. "Don Allah kar ki saka zancen Maryama a kanki ya dame ki, tun farko ba ta fahimce ki ba ne, amma na tabbata tun da yanzu sun dawo kusa da kusa da mu komai zai gyaru insha Allah." "Insha Allah anti, ba komai," ta faɗa murmushi ba cikin murmushi ba tare da ta tabbatar da abin da ta faɗa ba, don daga yanayin Anti Maryama ba ta tunanin ko wanda aka haife ta suke tare za ta taɓa santa. A hankali ta juya ta ci gaba da ƙoƙarin zuba sugan da take yi a cikin madara. Sanda ruwan zafin da ke cikin kettle ya tafasa take zubawa lokacin ta ji motsi a bayanta. Ta yi zaton Mami ce, saboda haka bata juya ba har ta gama haɗa tin ta. Ina kike ganin zan ajiye wannan?" Da wani irin sauri ta juyo jin muryar namiji a bayanta. Ai kuwa karab idanunta suka shiga na cikin wani saurayi daga bakin ƙofar kicin ɗin. Yana tsaye hannayensa riƙe da manyan ledojin siyayya, kallo ɗaya ta masa idanunta suka gano mata wani irin tsantsareren kyau da kamala. Fararen idanu ta ɗan siririn hanci a tsaye masu ƙananan ƙofofi na shakar iska kawai, gira mai kauri, dogayen gashin ido har inuwar su ake gani akan fatarsa. Ɗan siririn leɓe da ke tsakiyar wani Kwantaccen saje, sai a lokacin kuma ta tuna rigar jikinsa, sai ta juya baya da sauri ta lalubo hijabinta ta zira kanta cike tab da mamakin waye shi kuma me yake yi a tsakiyar kicin ɗinsu. Sai dai muryar Aisha da ta shigo a lokacin ta amsa mata dukkan tambayoyin ta cikin jimla ɗaya. Ya Alamin, ka zo, in ji Momi, za mu tafi yanzu. Sai kafafunta suka kame cike da tsananin mamaki. Wannan ɗan anti Maryama ne? Ta yi zaton ai Fatima ce babbar ‘yarta, ya aka yi bata taɓa ganin shi ba. Ta ji ƙarar sanda ya ajiye ledojin a kan kanta kicin ɗin, sannan muryarsa ta biyo baya da wata husky voice mai zurfi da kuma kwarjini wadda ta fito da zallar matsayinsa na namiji. "I'm sorry, ki haƙuri na ganki a haka." Shi ne abin da ya faɗa mata. To yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.